Shi so garkuwa mai saka zuciya ɗimuwa, jin daɗin rayuwa wata ran an shiga damuwa. So garkuwar halitta ne a jikin ɗan adam yake girma. Samkar ka kushe mai yin so dan ni a cikin sana girma. Sananin so da ƙaunar da nake miki ke sa nake suma. Ko za a bar ni, ko za a kar ni, buri kawai ki ban dama. Na gane rayuwa in ba ke ba zan yi shiga hayyacina ba. So yayi min ɗaurin goro ba zan iya aikata komai ba. Sassan jiki da ruhina na baki ban rage komai ba. Ni na ya baki ba mai taɓa ki, guna kina da alfarma. Shi so kama da zane yake a cikin zuciya yake kwana. Da hakan ka ne so ko juji zan mayar makwanci na. So na gaskiya ne, ki saurari zance na. Ni har abadan Abubakar maza su ne ke yi mini rana. Na saka ni kilan rana ɗaukan kisa hannun dama. So idan da alkunya ke sawa ka zamo kamar kurma. Har wataran ka yo fara'a ƙudirin zuciyar ka ya cimma. Ki ɗauki hamana mu zauna da juna baki yin nadama. Cikin zuciya duka minti san kina da doki ma. Sai na tuna ki bacci nake yi, wai zana kwanta tabarma. Ba mai saka ni in barki, buri nake na aure ki. Ki mun naɗi kamar sarki, samkar ki goge sunana cikin sahun masoyanki. Tallafi rayuwa ta kan na mace na koma kushewa ta. Ki lulluɓan da bargo na ƙauna in kin jiyo ni 'yan mata. Na durkusa da gwiwoyina domin biyan bukatata. Shi so garkuwar halitta ne a jikina na kiya girma.